أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باين haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwal khallaqu, shine mai halitta ga kowane irin abu, al-alim, ko masani game da abin da ya halitta. Tunda shi ya halitta, to yana hardace, yana kiyaye da makomar kowace halitta da kuma inda wannan halitta take. Kuma ranar da ya so tarar da mutane ranar tashin kiyama ba abu ne wanda yake mai wahala ba, abu ne wanda yake fi ghayati as-suhulati wal yusri. Sai ce wala qad atainaka, hakika mun baka sab'an min al-masani, bakwai cikin ababen da ake yawan maimaita karatun su. Al-masani, abin da ake yawan maimaita karatun sa. Wal qur'an al-azim, kuma mun baka qur'ani wanda yake mai girma. To wannan as-sab'ul masani shine malamai suka yi ta wato maganganu akai. Waɗansu suka ce dogayen surorin nan guda bakwai su ne sab'ul masani: suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, suratul a'raf da kome. Sai suka ce da al-anfal da tauba sura ɗaya ce saboda rashin bismillah a sake su, da haka waɗannan su ne sab'ul masani, in ji waɗansu malaman. Waɗansu suka ce a'a, nau'ikan abin da Qur'ani ke karantaswa ne. A cikin Qur'ani akwai umarni, akwai hani, akwai alwa'du, wato alkawali na gaskiya ga wanda ya aiki na gari, akwai alwa'idu, wato narkon azaba ga wanda ya aiki wanda yake ba na gari ba, sannan kuma akwai alqisasu, wato labarin annabawa da suka wuce, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, sannan akwai alqasamu, yawan rantsuwa da Ubangiji ke yi, sannan akwai al'amsalu, misalce misalce da Allah ke bugawa, wa tilkal amsalu nadribuha lin nas. Suka ce wannan su ne sab'ul masani.
Ababan nan guda bakwai suna yawan maimaituwa. Yanzu ayi umarni da sallah, in an jima zakka, in an jima azumi, kaga abu ne ake yawan maimaita shi. A yanzu a razanar game da wuta, a yanzu a razanar game da mala'iku, in an jima a razanar game da zaman kabari, a razanar game da mutuwa. Wannan kaga abu ne mai maimaituwa. Sai suka ce haka rantsuwa ma take ta yawan maimaituwa, wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli, ana yawan maimaitawa ke. Umarni da hani da misalce misalce duk maimaituwa suke yi. Allah ya buga misali da wato ainihin sauro, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa fawqaha. Ya buga misali da gidan gizo gizo, masal ladina takazu min dunillahi awliya kamathal ankabuti ittakhadhat baita wa daraba Allah masalan rajulan fihi shuraka'u mutasakisuna. Sai suka ce duk wannan abu ne mai yawan maimaituwa, da haka wannan su ne as-sab'ul masani. Amma a zance mafi inganci as-sab'ul masani suratul Fatiha, dan ita ce cikin ƙunshi da ayoyi guda bakwai. Wannan as-sab'u al-masani, ayoyi guda bakwai al-masani wanda ake yawan maimaita karatun su. Saboda Allah kalli ko da sallan farilla kaɗai kake baka nafila a kowane yini a matsayinka na mazaunin gida za ka karanta Fatiha sau 17. Kaga ana yawan maimaita ta kenan. To idan kuma kana salloli na nafilfili kaga kenan za ka karanta su adadi mai yawan gaske. To sab'an kenan ya zanto sab'u ayat almasani waɗanda ake yawan maimaita karatun su. Wala qad atainaka sab'an min almasani, hakika mun baka as-sab'ul masani ayoyin nan guda bakwai, wal qur'an al-azim, sannan mun baka qur'ani mai girma. To shine suka ce wannan an yi taksis sannan aka zo aka yi umum, domin ita kanta Fatiha ai tana cikin Qur'ani. To amma menene ne killace ta daban dan a nuna muhimmancin ta? Da haka a cikin dukkanin Qur'ani gaba ɗaya babu sura mafi daraja mafi falala sama da suratul Fatiha. Ko da masu rukuya ba su da abin da za su yi rukuya da shi sama da suratul Fatiha. An gane ko? Duk abin da yake biyo bayan suratul Fatiha to bai kai ta falala ba. Da haka in za ka yi rukuya, ma'ana za ka yi tofi, za ka yi addu'a, yana da kyau ka buɗe da suratul Fatiha. Ai kuna sanar da abin da ya faru na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka je wani gari bakunci, suka nemi a sauke su, aka hana su masauki, sai suka sauka a bayan gari. Sai kunama ko maciji ya harbi wannan mutanen garin, shugaban garin. Aka nemi maganin dafi aka rasa, sai aka ce to ai ga waɗancan bakin da muka hana su masauki, mu je mu tambaye su ko akwai mai magani a cikin su. Sai aka zo aka ce shin ba wani wanda yake zai bayar da maganin dafi cikin ku? Sai wani sahabi ya ce ina da shi, amma kuma ba zan yi kyauta ba sai an biya ni. Sai to me za a biya? Ka ce ko da muka zo masauki ku hana mu ma sai ku biya. To shine aka yi ittifaki, aka yi yarjejeniya, ko za a ba su tinkiya ɗaya kamar yadda wutar waya ta nuna, ko za a ba su wani garke na tumaki. Sai in dai ya warke ga garken tumaki, in kun zo kun yi wannan tofi, in kun zo kun yi wannan magani. Yace mu je a nuna mishi. Aka je aka nuna masa shi yana kwance, ya karanta suratul Fatiha ya tofa masa, kawai ya tashi. Aka ba su tumakin su suka kora suka yi tafiye su. Wani sai to ai sai mu yanka, ya ce a a yanzu ka wannan abun kana da tabbas annabi ya ce ayi? Yace to ba da wannan tabbacin ka. Sai to mu riƙe tumakin mu je mu tambaye annabi. Suka je suka faɗa ma annabi ga abin da ya faru. Sai annabi ce wa ma adraka annaha ruqya, wani malami ya sanar da kai cewa Fatiha ana tofi da ita? Ku je ku yanka cinkiyar, in kun yanka ne ma ku kawo mun cinyar gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Sai kasance annabi ya tabbatar da su kenan. An gane ku? To wannan shi ke nuna kaga wato matsayin suratul Fatiha. Shine Ibn al-Qayyim ke faɗa a cikin littafin Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, sunan littafin kenan. Eh, an sa mai gamsarwa dangane da wanda ya tambaya game da magani mai warkaswa. Wani ne ya faɗi cutukansa da yawa, ya ce ya nemi likitoci ya rasa magani. Ibn al-Qayyim ya ce baka duba cikin sunnar annabi ba ne, maganin nan da Fatiha ya fara kafin ya ce masa komai. Shine ke cewa har gobe in kunama ko maciji suka ciji mutum, har kaga ko dukkan wani abu mai dafi, yana da kyau ka karanta masa Fatiha. Yace in ka karanta Fatiha ka tofa abu bai yi ba, to wannan kar ka zargi Fatiha, ba Fatiha ce ta daina aiki ba, ba ta yi expire ba, tana nan tana aikinta. Kai mai karatun ne ba karanta daidai ba, ko wanda aka karantawa bai cancanta ba. Har kullum mai addu'a abin da yake buƙata ya zanto yana da yaƙini dangane da abin da yake karantawa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Kana mai tabbas din kawai Allah zai ansa, kuma kai karatun daidai, kuma a cikin hali mafi kamala, kuma kai mutum ne da ke nisantan haram. Duk wannan dalilai da ke sa Fatiha ta yi tasiri. Amma idan ka karanta Fatiha ba ta yi tasiri ba, kai ba ta yi tasiri ba, to lallai ka binciki kanka kai. Amma Fatiha tana nan tana aikinta. Hakika mun baka as-sab'ul masani. To idan ya zanto suratul Fatiha ita ce as-sab'ul masani, kuma gashi yanzu a nan a wannan sura ta suratul Hijri an ce mun baka as-sab'ul masani, wannan me ke nuna wa suratul Fatiha Makkiya ce ko madaniya? Makkiya, domin suratul Hijr gaba ɗayanta Makkiya ce. Sai kuma a cikin ta Allah ke cewa mun baka as-sab'ul masani, mun baka al-Qur'anul azim, wanda ya nuna kenan suratul Fatiha Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. To amma akwai hadisi cikin Sahih Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam na zaune a Madina, sai ya ji wani irin ƙara can, sai mala'ika Jibril ya sauka tare da shi da wani mala'ika. Sai mala'ika Jibril ke cewa wannan wata ƙofa ce aka buɗe daga sama, ba a taɓa buɗe ta ban da yau. Wannan wani mala'ika ne ya sauko daga sama, bai taɓa saukowa ba ban da yau. Abinda muka zo maka da shi, mun zo ne don mu maka bishara da haske guda biyu. Haske na farko suratul Fatiha, haske na biyu khawatimu suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara daga amanar rasulu zuwa ƙarshe. Wannan ababai ne masu haske, masu kima, masu falala, wanda mai addu'a zai iya yin addu'a da su, Ubangiji biya masa bukatansa, ko mace ko namiji, ko ya ba wani addu'ar ya ce masa, ko bai ba wani ba, zai iya yi da kansa. To saboda haka ga haske guda biyu mun kawo maka, ba yanda za a yi ka karanta harafi ɗaya daga cikin su ka roki Allah da abin da wannan harafin ya kunsa face sai an baka shi. To kaga wannan ya faru ne a Madina, an ce an sauka da haske guda biyu. Hasken farko shine me? Suratul Fatiha. Haske na biyu kuma khawatim suratul Baqara. To yanzu kenan wannan kuma na nuna Fatiha an saukar da ita a ina? A Madina. Ɗazu kuma bayanin mu ya ce an saukar da ita a Makka. To shine malamai suke cewa ai la mani amin takrari nuzul al-aya. Aya ɗaya ta iya maimaituwa sau biyu, a saukar da ita a Makka, a zo Madina a sake maimaita ta karo na biyu. Amma Fatiha yar Makka ce, tabbas Makkiya ce. Saukar ta a Madina ƙara maimaitawa ne dan a faɗi falalanta, ba wai dan a saukar da ita din ba. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Ayoyinta in ka ƙirga guda bakwai ne. To amma wannan guda bakwai sukan akwai saɓani akai wacce ce ayar farko. Waɗansu suka ce Bismillahir rahmanir rahim ayan farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, malik yawmiddin ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta biyar, sai me kuma ihdinas siratal mustaqim ta shida, wacce ce ta bakwai? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, da aya bakwai kenan. Da haka sai zanto bismillah aya ce mai zaman kanta. A bisa ga ra'ayin waɗannan malaman, in ka tashi karatun Fatiha baka faro daga bismillah ba, ka karanta rabin Fatiha, ba duka gaba ɗayan Fatiha ba. Yanzu ka karanta wani sashi na Fatiha ne, da haka dole sai ka yi bismillah. Kuma suna da hujja kwakwara. Amma magana ta biyu suka ce bismillah ba ta cikin Fatiha, bismillah tana cin gashin kanta ne. Da haka alhamdulillah rabbil alamin ayan farko, arrahmanir rahim ta biyu, maliki yawmiddin ta uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta huɗu, ihdinas siratal mustaqim ta biyar, siratal ladzina an'amta alaihim ta shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ta bakwai. An gane ko? To wannan waɗansu malaman suka tafi akan haka. In ka bi wannan fahimtar ta waɗannan malaman, bismillah ba ta cikin Fatiha. Da haka in mun ce karanta Fatiha sai ka faro daga alhamdulillah har zuwa wala dalin, ka yi daidai. Amma a ra'ayin malaman farko, karanta Fatiha sai ka faro daga alhamdulillah, sai mu ce ba ta yi ba, sai ka faro daga basmala. To da haka malaman kira'a kansu suka yi saɓani tsakanin masu ƙirga wannan, tsakanin masu ƙirga wannan. Malaman kira'an Kufa gaba ɗaya, wato Hamza da Kisa'i da Asim bin Abu Nujud al-Kufi, wanda ƙarƙashin wannan zaka samu ruwayan Hafsu, wato suna ƙirga bismillah a matsayin wato aya mai zaman kanta. An gane ko? Da malaman kira'an Makka gaba ɗaya, su Abdullah bin Kasir al-Makki kenan.
Amma malaman qira'an Madina su suka ce a'a, bismillah ba ta cikin wannan. Shine wani ke cewa wal kufi ma'a makkin ya'uddul basmala siwahuma ula alaihim uddala. Shikenan ya kare. Wal kufi ma'a makkin ya'uddul basmala. Malaman kira'an Kufa da na Makka suna ƙirga bismillah a matsayin me? A matsayin aya daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Siwahuma, wanda ba su ba, ula alaihim uddala. Kalmar alaihim ta farko ita ce aya a wajensa, ba ta biyun ba. Siratal ladzina an'amta alaihim ta farkon kenan, ghairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ce ula alaihim uddala. To dan haka wannan ne suna asabul masani, in ka ɗauki wancan hadda bismillah, in ka ɗauki wannan banda bismillah. To sai kuma Allah ce mi la tamuddanna ainaika, kar ka miƙar da gannanka idanunka guda biyu ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi su mutane, azwajan wato na sunfi, nau'ika na jin daɗi daban-daban irin wanda muka ba su. Kar ka zira idanka zuwa ga ni'imar duniya da muka ba su. An gane ko? Azwaj a nan ba wai mata ba, asnaf, dangi na kayan ni'ima da muka baiwa kafirai, wannan kar ka zira ido a kai har ka rinka shagaltuwa da shi ya sa ka manta da Allah. Wala tahzan alaihim, kuma kar ka yi bakin ciki kan abin da suke samu kansu a ciki na kayan wa'azi sun ki karɓa. Annabi na damuwa idan yayi wa'azi ki karɓa, Allah ke bashi haƙuri, la Allah ka baka wani nafsaka Allah ya kunu mu'minin, fala Allah ka baka wani nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, ay laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Kada ka damu da yawa, tunda dai kayi wa'azi kai dai zaka samu ladanka na wa'azi. Waqfid janahaka, ka kaskantar da kanka, domin aljanah yana nufin alin janibaka, ka sassauta sassanninka, ka sassanta, ka sassauta mu'amalarka lil mu'minina ga mummunai, ka zanto masu sanyin hali game da mu'amalarka tsakaninka da mummunai. Allah na umartan annabi, annabi zanto mai tawadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Wa qul, kuma ka faɗa ka ce inni ana nazirul mubin, lalle ni ne annaziru wanda yake mai gargaɗi, al-mubin ko mabayyani. Kama anzalna alal muqtasimina, kamar yadda Ubangiji ta Allah ya saukar da gargaɗi alal muqtasimina, ga bisa ga waɗanda suke al muqtasimina, wato mutanen da suke yan fashi da makami. Ana nufin larabawan ƙauye da manzo bai taɓa zo musu ba, aka saukar da wahayi cewa a je a yi musu gargaɗi kenan. An gane ko? Ko kuma al-muqtasimina, wato ana nufin larabawan cikin garin Makka waɗanda suka raba kansu a ƙofofin da ke shigowa Makka, duk baƙon da zai shigo sai sun tare shi, sun yi masa huɗuba, sun ziga shi cewa kare saurari annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yani al-muqtasimina allazina iktasamu turuka Makka, wanda suka rarraba titunan Makka, ku ku tsaya a nan, ku ku tsaya a nan gurin, wai duk a hana mutane yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku kuskura ku saurare shi. Akwai wanda har auduga aka bashi cewa in zaka shiga cikin gari, ka je masallacin Ka'aba kaga wani mutum mai siffa kaza, mai siffa kaza, yana wata ibada iri kaza, ka sa auduga ka toshe kunnenka, kar ka saurari abin da yake faɗa, zai sihirce ka. To haka wai duk suke yi dan su hana mutane su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina ja'alu alqur'ana idina, su ne waɗanda suka mayar da Qur'ani ya zanto yanki yanki. Abinda ake nufi sun mayar da Qur'ani ya zanto idin, yanki yanki, ma'ana a ra'ayoyinsu, a bisa ga fahimtar su. Wani ya ce in haza illa sihirun yu'thar, wani ya ce in haza illa qaulul bashar, wani ya ce in haza illa qaulu kahin, wani ya ce in haza illa shi'run. Kowanne daga cikin su yana ƙoƙarin wato ya muna da alqur'ani kada a karɓe shi, sai su ce magana mawaki ce, sai su ce ai ba wahayi ba ne, magana tan adam ce, sai su ce ai magana ce ta bokanci, Sai su ce ai magana ce ta mai sihiri. To su ne allazina ja'alul qur'ana idina. Allah ce fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'ina, wallahi sai mun tambaye su gaba ɗayan su, da wanda ya ce kazan da wanda ya ce kazan, kowa sai an masa tambaya kuma ya ba da ansa gobe kiyama. Amma kanu ya'malun, dangane da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Sai
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Allah ce da manzansa fasda bima tu'mar, fasda ka bayyana bima tu'mar abin da aka umarce ka da shi. Ma'ana ka fasa kwai, kar ka ji tsoron bayyana dukkan abin da yake na gaskiya. Wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kawar da kai gabar mushrikai. Haka ne, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in, lalle mu mun ishe ka, mun isar maka, mun wadatar da kai almustahzi'in wajen fuskantar masu izgili gare ka. Ba sai ka jibinci nauyin kare kanka da kanka ba, mu ne za mu baka kariya, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Ma'ana daidai lokacin da tsananin canye tsanani, daidai lokacin kuma Allah yake ƙara umarni da annabi cewa fasda bi ma Umar. Yayin da duk wani ya zo da ƙarfi ko da basira ko da hikima ko da makirci sai ya hana gaskiya bayyana. To yayin lokacin ko ma'abucin gaskiya ya kamata ya dage shi kuma da daidai nashi ƙarfin, Allah na goyon bayansa. To kuma Ubangiji ta'ala dan wata hikima tashi baya baiwa gaskiya nasara haka kawai ita kadai ba tare da an yi gwagwarmaya ba. Sai in Allah ya so ya kunyatar da ƙarya sai ya ba ta ƙarfi, ta yi ƙarfi, ta haɓaka, ta kai matsayin da za ta kai. Shikenan kawai sai a taso wani gungu na masu gaskiya, fasilatul haqq, waɗanda suke yan tara gutsa, suna ganin ana ganin kila arazul minan nasi, ba su da makamai a cikin gari, ba wanda ya san su, kila ba da cije ba ne, kila matasa ne, kila kaza ne, ba su isa komai ba. To lokacin da za su taso sai mala'u su ga cewa za su iya gamawa da su ta hanyar makirci, ta hanyar tsorataswa, ta hanyar firgitaswa. Su suna yi, wannan na yi, wannan na yi, a dai juru zuwa rafi, wata rana za a je a dawo babu ruwa kenan ko. To ana haka ne sai Ubangiji ta'ala ya taimaka ma gaskiyan, sai ta ragargaza wannan ƙaryar. Ƙaryar sai ta kai duk inda ta kai wajen ƙaryarta, sannan Ubangiji ta'ala yusallitu alaiha alhaqqa bi jabarutihi, shikenan sai zanto gaba ɗaya wannan ƙaryar ta waye gari ka allam ta gana bil amsi, kamar dama bata taɓa faruwa ba a jiya. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Da haka su suna dagewa, kuma Allah na cewa annabi da ya jure, fasda bima tumar wa ard anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in allazina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhar, su ne waɗanda suke sanya ma Allah wani abin bauta din daban, kishiya kenan. Allah ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san labarin al'amari.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah ce walaqad na'lamu, haqiqa muna da cikakkiyar masaniya, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, kakan samu kuncin ƙirji da damuwa bima yaquluna, dangane da abin da kafirai suke faɗa maka. Su ce maka sahiri, su ce maka mawaki, su ce maka boka, kana damuwa. Mun san da wannan. Da haka fasabbih bihamdi rabbika, abin da zaka yi, kayi tasbihi kana mai godiya ga Ubangijinka. Wa kun minas sajidin, ka kasance cikin masu yin sallah. As-sujud a nan ana nufin sallah gaba ɗayanta. Wa abudu rabbaka, ka ci gaba da bautar Ubangijinka hatta ya atiyaka liqin, har ya zanto cewa yaqini ya zo maka. Wato dukkan mutumin da yake kan tafarkin gaskiya kuma ake razanar da shi kan za a ga bayansa, abin da ya kamata kenan ya yawaita tasbihi. An gane ku, fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Ibada ta Ubangiji wannan daina cikin sufofi na almuwahhidin. Ibadan nan ta zanto kuma diman da'iman. Shi yasa shugaban muwahhidin Annabi Ibrahim, cikin abin da aka siffanta shi da shi akwai yawan ibada. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Umma shi kadai ne fa, amma aka ce ya zama al'umma. Shine Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ai aljama'atu ma wafa al-haqq ma wafaqa al-haqqa walau kunta wahdaka. In ka an ce jama'a to gaskiya kenan, ko da kai ɗaya ne a garin, to kai ɗin kai ne jama'a, sauran kuma su ne sauran, kai kai ne jama'a. Saboda haka sai kasance ummatan qanitan, ko mai yawan ibada lillahi ga Allah, hanifan, yayi wa kowane irin addini tawaye sai addinin da Allah ya madaukakin sarki masa wahayi ya kai. Wa lam yakun minal mushrikina. To shine ne aka ce wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, ka bauta Ubangiji har yaqini ya zo maka. Menene yaqini? Mutuwa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ita ibada lokacin ta baya wucewa a ce lokacin ta ya wuce har sai bayan mutum ya mutu. Ba wani matsayi da za a kai da martaba da za a ce in ka je shi sai ka daina ibada. Wato wannan shine abin da yake mayar da martani ga wata tawaga ta sufaye waɗanda suke cewa akwai matsayin da za ka kai a cikin ibada, idan ka kai wannan shikenan yusqatu anka takali, dukkan waɗansu wajiban al'amurra kai sai su sauka a kanka. Babu halal, babu haram, babu wajibi, babu mustahabi. Saboda me? Balagta yaqin, wai ka samu yaqini. So sai suka fasara yaqini ba da mutuwa ba, yaqini wani matsayi cikin sufanci in ka kai ka daina ibada. La halala alaika wala haram, komai ɗaya ne kawai. Har ma aka zo aka samu wani daga cikin su ya zo ce ba shi shine yaqinin ba kawai. Wa abu rabbuka hatta ce wai in ka gaishe to shine yaqinin kawai, shikenan daga lokacin ka daina ibada. To kaga tafsirin gaske ba na jabu ba, al yaqinu al mautu. Dan Allah zai tambayi yan wuta, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al yaqin. Inda wannan yaqinin na gata shine al yaqinu a nan gurin, da yan wuta za su shiga wuta, tunda yaqini ya zo musu ai ba su ba shiga wuta kenan. Amma a wuta suke wannan jawabin, barna muka yi ta yi har yaqini ya zo mana. To kaga yaqini shine al-maut, haka yake a hadisance, al-yaqini shine al-maut. Da haka Allah ce wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Duk wanda kaji suna irin wannan sufancin, to sufancin su ba na gaske ba ne ba. Waɗanda suke na gaske masu sufancin da can na farko ba irin wannan hanyar suka bi ba. Ga Junaid me ya faɗi, me Muhammadu Junaid al-Qawariri me yake cewa? Yake cewa tariqatuna hadhihi marbutatun bil kitabi was sunnah. Yace tafarkin mu da kake ji da gani a baye-baye yake da littafin Allah da sunnar Annabi. Yace faman lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-hadisa wa lam yata'allam al-fiqha falaysa minna. Yace duk wanda bai karanci Qur'ani ba, ya karanci hadisi, ya karanci fiqhu, duk wanda bai yi wannan ba, ya ce to ko ya ce shi sufi ne, to ba sufi ba ne ba, bai zama dan halal din sufaye ba. Shi yasa sai zanto su Qur'ani suka bai muhimmanci. Junaidu haka yayi, Sahal bin Abdullahi At-Tustari haka yayi, Abdul Qadir Jilani haka yayi. Manyan wannan waliyan Allah abin da suka ce ka bi littafin Allah da sunnar Annabi shine haƙiƙanin tafarkin su, gwadabe wanda in ka bi zai kai ka aljanna. Yayin da duk ya kasance ka rabu da Qur'ani, ka rabu da hadisi, ka shiga waƙe, ka shiga alburda, ka shiga ihiriniya, ka shiga dala'ilu, ka bata kanka lokaci. Mutum ne zai zo kwana yana karatun dala'ilu, amma bai haddace daga sabbi hisma rabbikal a'la zuwa ƙasa ba, bai haddace juzu amma ba, amma ya kwana yana dala'ilu. Mutum yana ihiriniya, ya zama shine dan kwairo din annabi, yawa annabi waƙa, ya masa menene, shine shatan annabi, shine menene dan annabi, amma babu ruwansa da Qur'ani, babu ruwansa da hadisan annabi. Ya kamata da in kana so ka bi tafarkin annabi, Qur'anin nan da annabi ya zo da shi, in baka haddace gaba ɗaya baka haddace wani rabo mai tsoka a cikin sa. Hadisan annabi ka faro daga 40 hadis, ka haddace dukkan hadisan nan 40, ka bi sharhin su a cikin littattafai na sunna, ka bi sharhi mai kyau wanda wannan ya Ibn Rajab al-Hanbali, ka fahimci mai hadisan suke nufi, kana aiki da su. To wannan ka zama kai ne dan gatan annabi kenan gobe kiyama. Ka gama da wannan, ka shiga riyadus salihina, ka gama da wannan, malamin ka ya tsora maka Bulugul Maram, ka gama da wannan, kun shiga Bukhari, kun shiga Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Muwatta. Amma duk makarantun sufaye ba a karanta hadisi, sai a karanta karamatul auliya, sai dai karamomin waliyyi. Amma ka baka kisasul anbiya, Nuhu, Hudu, Salihu, annabi Lutu, annabi kaza, sai a ce a wali wane, wali wane, wali wane. Atastabdiluna allazi huwa adana billazi huwa khair.
Ga waɗanda Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ga kissoshin waɗannan sai ka shagalta da kissoshin waɗansu kuma. Ai taimaka kutancen shi ka kasa gane shi, amma waye ba zai ce bai san Annabi Ibrahim ba? Har Yahudawa sun san Annabi Ibrahim. Nasara ƴan mushan suka ce wa Annabi Ibrahim abokin Allah kenan, saboda kan ba wanda ya ce Annabi Ibrahim. Magana su cewa abokin Allah kuskuren fassara ne irin wanda ake samu. Kalmar Khalil in ka samu yaran da baya da jarin kalmomi sai ya fassara shi da aboki. To Khalil kuma ba aboki ba kenan, ma'ana ba daɗin sa wanda Allah ya wa kololuwar so na ƙarshe shine Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, ba kamar su. Su ma da Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim wanda suka yi wa so na ƙarshe a duniya wanda ba ka masa shine Ubangijin Subhanahu wataala. Da haka Annabi Ibrahim ya zama Khalil, Annabi Muhammad ya zama Khalil. To idan an ce Khalil su sai su fassara shi da abokantaka, su da yake fassara shine ha'incin fassara daga wajen malaman yan mushrik sai suka rudar da mabiyansu. A taƙaice dai kaga kowa na girmama Annabi Ibrahim har waɗanda ba musulmi ba, kowa na girmama Annabi Musa, Annabi Isa har waɗanda ba musulmi ba, kowa na girmama Annabi Harun. To wanda duk zaka ɗauko wani wali da ke can cikin lungu ka fito da shi a cikin musulmi ba san tarihin sa ba tukuna. To ka faɗa mana waɗanda ma tukuna ba ga manya-manyan ba mu gama sanin tarihin su ba kafin muka kawo wancan ƙanana ƙanana. An gane ku? To ko da aya biyu ce ko a ina ganin lokaci yayi ko, saboda haka ina ganin sai mu dakata a nan gurin dai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana.